بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi a tafsiri na 8 ga wata na Ramadan, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alkayyum ya taimake mu wajen karanta Ƙur'ani daidai, ya tallafa mana wajen fassara Ƙur'ani daidai, ya taimake mu wajen aiki da abin da Ƙur'ani yake koya mana dare da rana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alkayyum, Allah ya rahama da jin ƙai da yafiya da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azuminmu. Allah ta'ala ya sa ya zama dalilin kafaran zunubanmu, ya karɓi ƙiyamun lailinmu, ya sa ya zama dalilin gafarar zunubanmu, ya karɓi ciyarwanmu, ya zama dalilin samun lada ninkin baninki. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu, ya kuma mana baiwa da shiga cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka, a ‘yanta su zuwa ga aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya sa mu shiga cikin aljanna gobe kiyama ta ƙofar Rayyan, albarkan wannan azumi da muke yi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. An fara tafsiri na iyaye mata, kuma zai ci gaba da faruwa insha Allah Asabar da Lahadi daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 a wannan masallaci, tare da cewa ba a hana maza zuwa, suna iya zuwa amma ba sa shiga cikin ƙwariyar masallaci, sukan iya zama a cikin extension ne nan ɓangaren tunda akwai loudspeaker da komai da komai. Allah ta'ala ya taimake mu. Kuma kada a manta, gobe Lahadi insha Allah akwai tafsirin, bayan nan 1:30 akwai kaddamar da karatun Qur'ani na ɗaya daga cikin limamai a wannan masallaci na khams salawat da kuma sallah na tarawihi da tahajjud, Gwani Muhammad Bukar Zarami. Ana gayyatan kowa da kowa ya halarta, kuma Allah ya ba da lada a ciki. Na'am.
An samu ƙarin kafafen yaɗa labarai.
Guda nawa?
Guda biyu.
Ni na karanta ko yau za ka karanta? Ni na yi ko? Ba za ka mun kara ba ko? Ok. An samu ƙarin midiya da ke isar da wannan tafsiri, yau mun samu ya kai har guda 92, wanda yake bayyana duk darasi ɗaya da aka yi a nan wurin akwai midiya a Afirka guda 92 da za su saka. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi wannan aiki daga gare mu da kuma 'yan uwa da suka ɗauki nauyin isar da wannan saƙo. Na 91, Shine Ganduje Foundation za su riƙa sawa a Global TV Nigeria daga ƙarfe 11:30 zuwa 12 na dare, a ce 11:30 zuwa 12 na rana, da kuma ƙarfe 10 zuwa 10:30 na dare. Akwai maimaici kenan ko kuma continuation. Sai na 92, akwai Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Alhaji Garba Umar Dutsen Ma, Sardaunan, ok, Dutsen Mari ko Sardaunan Bagudo, ya ɗauki nauyin Nagari FM 88.7 Kebbi daga 6 zuwa 7 na yamma. Allah ya biya da gidan aljanna honorable. Allah ya sa a mizanin ayyuka. So 92, mun nufi 100 kenan bana, ikon Allah. To Allah ya karɓi ayyukanmu duka, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Na'am, in akwai tambayoyi sai ka karanta abin da ya sawwaka a cikin maybe minti 10 ko abin da ya kama da haka dukkaninsu, insha Allah.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah."
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce, "Please, I want to know if it's permissible to read the Holy Quran without complete clothes on a person."
Sake repeat it again, please.
Please, I want to know if it's permissible to read the Holy Quran without complete clothes on a person.
To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. If I understand his question correctly, he asks whether it is permissible for a Muslim to recite the glorious Quran without proper Islamic dressing, a complete dressing. According to His Eminence, Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh, it is permissible in Islam to read or to recite the glorious Quran without a proper dressing. And yeah, because whatever you respect, you dress properly before doing it. If you are invited to have a meeting with your emir, or with your governor, or with your chairman, or with your father-in-law, it is your tradition to dress gorgeously before you go and meet them. While reading the Quran, it is a conversation between you and your Creator, Allah subhanahu wa ta'ala. So even if it is not forbidden, even if it is not impermissible, it is recommended for you to honor the Quran and also to respect your Creator Allah by dressing properly before you recite the glorious Quran. However, in a situation of necessity where you feel very uncomfortable to do that, maybe because you are tired or sickness or any other reason, there is no harm if you read the glorious Quran with an incomplete dressing. And indeed, Allah is the all-knowing.
Sai mai tambaya ta biyu yake cewa, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Yake cewa, "Malam, an bar mana gado, amma yayanmu shekara 15 kenan ba a raba ba. Wasu daga cikinmu har sun fara korafi. A don haka malam, kai mana nasiha."
In yi nasiha ko tambaya ce? In dai nasiha ne ka tsallake, ba filin nasiha ba ne, filin tambaya ne a yanzu. In dai tambaya ne, bismillah, amma in dai nasiha ne, sai ran da muka zo kan ayar gado.
A farko dai tambaya suka
Me ya faɗi statement ɗinsa?
Cewa, "Dan Allah malam, ina da tambaya."
Ok, to shikenan, wannan ya yi saving ɗin situation ɗin.
Allah shiga ta.
Wannan matsala akwai fatawoyi na malamai da dama, kamar Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 11 sun amsa tambayoyi akan gado, including halin da ke halatta a yi delaying raba gado da wanda baya halatta, kaman volume 11 wajen shafi na 441 da 2 da 3. Wannan tsakani sun amsa tambayoyi da ke da alaka da wannan da ya yi. Sannan Ibn Uthaymin rahmatullahi alai A volume na nawa na ce? Volume na 16, afuwan. Volume na 16, daga shafi kamar na 442 da 41 da 42 da 43, volume na 16, ita ce wanda suka yi magana akan matsalolin gado. Abin da suka faɗa shine ce akwai halin da ke halatta a yi jinkirin raba gado, akwai wanda baya halatta. Halin da yake halatta a yi jinkiri na farko shine ya zama kamar dukiyar tana da yawa, ba a gama tantance ta ba balle a raba, ko kuma tana wawwatsa wurare daban-daban da ba ta haɗu wuri ɗaya bare a iya raba gado. Suka ce wannan yana iya sa a yi jinkiri har sai an samu haɗuwarta. Na biyu, ya zama akwai wanda suke bin mai gadon mamacin bashi, kuma ba a san nawa ba ne, ba a san kuma ina suke ba. To babu dama a cire gado sai an biya bashi. So dole a yi haƙuri a yi compiling masu bin sa bashi. In an biya, abin da ya saura daga biyan bashi shine gado, amma abin da mamaci ba a biya bashinsa ba to bai zama gado ba. Na uku daga ci suka ce zama gado ɗin watakila akwai wasu yaran da mamaci ya bar wasu mata da juna biyu, kamar a irin wancan lokaci da yake da wahala iya sanin namiji ne ko mace. To sai suka yi fatawa da cewa in ana kokwanton gane namiji ne ko mace ana iya jinkiri. In kuma jinkirin ba alheri, to sai a ware rabon namiji. In aka haifi namiji a bashi, in mace ne sai a bata rabon mace, sauran sai a koma a ƙara raba shi. Sai kuma na huɗu suka ce yana halatta a jinkirta idan kaman dukiyar ƙwaya ɗaya ne a manna waje ɗaya, kaman gida ɗaya ne ba zai rabu ba, ko wani shopping mall ne haka aka bar wa magada da raba shi ba zai yiwu ba, ko wani gida da ake haya ne. To a nan idan rabawan zai wahala kuma ana ga sayarwa a raba kuɗin babu maslaha, suka ce za a iya kiran magada a yi musu kaman reconciliation ko a nemi ta jin bakinsu. Idan suka zo suka ce mun amince kada a raba, a riƙa karɓan kuɗin haya duk shekara ana raba mana gwargwadon rabonmu na gado, to a nan ya halatta idan ya zama da amincewansu ne. Amma in mutum ɗaya a cikinsu ya ce bai amince ba, to a nan mafi kankanta ko duka a raba ko shi a cire gwargwadon haƙƙinsa a bashi, sauran sai a banna su a haɗe. So kaga a wannan tambayar da yake bayyana cewa akwai wanda suke ƙorafi, kula ga wannan ya bayyana kenan ba kowa ne ya amince da kada a raba ba, cewa suna da sha'awan a raba. To a irin wannan hali yin gaggawa wajen raba gado kan ma wajibi ne, saboda hatsarin da ake samu shine in ba a raba gado da wuri ba kuma dukiyar ya zama ana iya biyan ko haya ne a wani gida ko a wani shago ne ko wani abu, in ba a yi sa'a ba fa wani wanda bai da haƙƙi a cikin dukiyar marayun zai ci dukiyar, ko da bai niyya ba zai iya samu ya ci. Kuma hatsarin cin dukiyar maraya ai mun sani, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Zai zama Suratul Nisa aya ta 10 kenan. Kaga wannan ya fito fili ƙarara cewa wanda suke cin dukiyar marayu wuta suke ci, inji Allah subhanahu wata'ala. So hatsarin rashin rabawa da wuri, wani zai zauna bai da laifi ya je ta cin dukiyar kuma ya je filin kiyama ya yi laifi. So wannan ka'ida a irin wannan situation din, tunda akwai korafi, rabawa din da gaggawa ma wajibi ne, babu sauƙi akan al'amari sai a raba. In ya so in ba haka ba, wanda suke da buƙata a raba sai a raba nasu a ba su, wanda suke so a haɗe sai a batta a haɗe. Kuma in an bari a haɗe, da Allah a samu masana shari'a, alƙalai ko lauyoyi, a yi rubutu na cewa ga abin da muka amince kuma kowa ga gwargwadon abin da yake da shi. In lokaci ya ja magadan suka rasu aka samu magadan magada, in ba a yi sa ba barna na iya kunnowa. So abin da ke da muhimmanci shine a yi ƙoƙari a ga an raba, yana da muhimmanci. Sannan in mutum ya zo gargara, ya halatta a raba gadonsa ko bai raba halatta ba tun bai rasu ba? Magana mafi inganci shine kada a raba ta. Amma mutum kuma ya zama iya ga yana ciwo ne mai tsanani, sai ya raba gadonsa wa 'ya'yansa, rabon gadon yayi? Baya halatta mutum ya raba gado yana raye. In ya raba musu dukiya bai zama raban gado ba, ya zama kyauta ya musu. In dai kana raye kai sunansa kyauta ba gado ba. Gado dole sai mutum ya bar duniya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yana cikin Lajnatu Da'ima, volume na 16, shafi na 441 da 2 da 3. Bayanan nan za a same su da ma wasu wanda suke da muhimmanci ban faɗe su ba. Wallahu ta'ala alam.
Malam, sai na ƙarshe yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yake sunana Umar Haji Usman daga Gembu, jihar Taraba. Ina da tambaya ne kamar haka.
Mutane ne, ai mutum ne ya manta bai yi alwala ba, sai ya shiga sallar Juma'a, can sai ya tuna bai yi alwala ba, kuma gashi yana cikin mutane sosai. Don Allah malam, yaya zai yi?
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai Malam Umar Alhaji Usman ko? Daga Gembu, Taraba State. Akwai wani littafi mai matuƙar muhimmanci akan matsalolin sallah, ina ba da shawari ga ɗaliban ilimi su neme shi. A shekara da ta gabata na same shi a Saudi Arabia, na taho da shi, mujalladi ɗaya ne, sunansa, a ciki za ka samu amsar ma har ma da ƙarin bayanai muhimmai, sunansa Ahkamul Imama wal I'timam fi Salah. Wanda ya wallafa littafin sunansa Abdul Muhsin bin Muhammad bin Abdul Muhsin Al-Munif sunansa. Asali risala ne na magister, wato MSc thesis ne yayi, wato research ne na masters da ya a Jami'atul Malik Sa'ud da Saudi ke Saudi Arabia. Saboda muhimmancin research din da ya a masters ɗinsa, sai bayan an yi munakasha, wato defense na thesis, sai aka yi wasiya bi tiba'ati, aka ce yana da kyau a je a buga shi ya zama littafi, saboda ya yi bincike matuƙa da gaske akan al'amarin sallah, wanda yana da matuƙar wahala ka ga littafi mujalladi ɗaya da ya tattara ahkamus sala irinsa. An buga shi a shafi 491 gaba ɗaya littafin, 491 pages ne duka-duka. Idan ka duba kamar shafi na 233, 234, 235, ya yi magana akan limamin da yake yin sallah, yana limanci sai ya tuna bayi da alwala, ko kuma alwalar ta warware, ko kuma mamu ya shiga sahun sallah sai alwalar ta warware. A cikin munakasha dai a ciki shine cewa ko liman ne a wannan halin, duk cinkoso sai ya fita. Mutane su gane fa takife ne, yi wa shari'a fa alkafura ne. Wai mutum yana limanci sai alwala ta warware, wai yana jin kunyan ya fita, sai ya ci gaba yi wa mutane sallah, yana nan gardi ba alwala, sai mutane limanci.
Inna lillahi. Subhanallah.
Allah zai karɓi sallah su, amma shi yana da bala'i gobe kiyama.
Na gane.
Shi yake cikin wahala, su dai a wurin Allah za su sha dan ba su da ilimi, amma shi da ya da ganganci, wallahi abin tausayi ne gobe kiyama. A wannan ya ce ba mamu ba, ko liman ne dole ya haƙura. Har ma yi magana akan in liman ɗin ya haƙura, yaya zai yi? Shin zai ja wanne ya yi sallah, ko zai fita ya alwala ya dawo a ci gaba da yin sallah? Duka malamai sun yi maganganu. Ai an taba tsaye da sallah, fiyayyen halitta ya fita ya dawo, har ruwa na daga a jikinsa, ya ci gaba da sallan. Ko ba a samu wannan ba?
An samu.
Ai an samu. Ba magana ce ta ilimi. Amma abin da ya fi shahara, ba za ka tafi ka je kana sake Allah ka bar mu muna jiran ka ba. Yawwa, abin da ya fi falala da Allah ka jawo wani, in ka juya ka ga wani aran ma, sai ka ja shi ya ci gaba da sallah. Idan ko ba a ci gaba da sallan ba, ba a ja wani ba, sai kowa ya kammala sallansa shi kadai, sallan ta yi ko ba ta yi ba? Sallan ta yi. Duk wannan ya yi maganganu a cikin littafin. Ita sallar ta yi. Littafin iya da muhimmanci, yana da matuƙar. Ahkamul Imama wal I'timam fi Sala na Sheikh Abdul Muhsin bin Muhammad bin Abdul Muhsin Al Munif, yana da matuƙar muhimmanci littafi din. So idan muka duba a shafin 233 da 4 da 5, yayi duk waɗannan maganganu cewa abin da yake wajibi a kanka shine duk cunkoso sai ka je ka yi, ko da za ka rasa juma'ar, sai ka zo ka yi azhar. Ai ba ka rasa juma'ar da ganganci ba, ka rasa juma'ar dalilin me? Dalilin warwarewan alwala ne, ko kuma rafkanuwa da ta same ka cewa baka san baka da alwala ba, shine dalili. Kuma mu kiyaye cewa sallah da babu alwala ko kuma babu taimama a inda ya dace a yi ta, wannan sallah Allah baya karɓa. Daga cikin dalilai ga hadithin da ke cewa miftahul janna as-sala wa miftahus sala al-wudu. Hadithin iya cikin Ibnu Majah, iya cikin Sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah, kitabu tahara, shi tahara shine hadisi na huɗu. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi na cewa mabudin aljanna sallah, bi ma'ana mabudin aljanna sallah, ita sallan kuma mabudinta shine alwala. Ashe sallar da babu alwala to ba a buɗe ta ba. To ka zo shiga ɗakin sallah kuma baka da ki, zai yi ka shiga?
Da haka ba zai yi ba sallah babu ita idan babu alwala, sai dai a halin da ya halatta a yi taimama ko abin da ya kama da haka, wannan sai a yi shi insha Allahu ta'ala. Don haka ala ayi halin, duk cinkoson jama'a, ko da zaka da sallah, sai dai ka yi haƙuri. In jama'a suka watse, ka je ka yi alwala. In akwai masallacin da za a samu juma'a, sai a tafi. Shi yasa yake da kyau a riƙa saba lokutan sallah, kamar a ce nan Wuse 2 akwai masallatai guda uku, nan suna sallah 1 ko 12:30, nan suna yi 1, can sai a ce ana yi kamar 1:30 ko abin da ya kama da haka. Ya zama an ba mutane dama, in baka samu can ba kana iya zuwa can. Yana da muhimmanci a sallah ta juma'a. Don haka wallahu ta'ala a'alam. Shikenan ko? To alhamdulillah. Darasi na 8 a cikin littafin Ali Imrana, insha Allah za mu tashi, ina zaton akan aya ta 155 ne a ramma. Idan haka ne sai a ci gaban, ba haka ba ne kuma sai ka tashi kan ayar da za a tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah ya ji kan Baba Husari.
Amin.
Daga ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim. Iya cikin karatunsa da na fara ji a duniya, sai yayi tasiri a jikina lokacin da wani daga cikin shugaban ƙasarsu ya rasu, sai ya zo wajen ta'aziyya, ana jira gabanin ai sai ya kira'a ta Ƙur'ani a wurin a rasuwar tasa. In zan tuna, rasuwar Jamal Abdul Nasir ne. Sai ya zauna ya karanta, kuma bidiyo ne. To karatunsa a wurin, ina zaton abin da zan tuna shi ya fara shiga jikina na karatun Husari, don Allah ya jarabe ni da ƙaunar karatunsa a matuƙa da gaske. Ko me nake yi, inda aka kunna karatunsa to ana taɓa ni. Ko menene sai na girgiza, kuma sai hankali na gaba ɗaya ya koma wurin. Allah ta'ala ya masa rahama. Shi ya fara karanta set ɗin Ƙur'ani ga baki ɗaya a cikin kaset a recording ɗinsa a duniya. Shi ya fara yi. Shi yasa ƙasar Misira sun samar da manya-manyan malaman Ƙur'ani: Sheikh Khalil Mahmud Husari, Sheikh Siddiq Manshawi, Sheikh Abdulbasit Abdulsamad, Sheikh Mustapha Ismail, Sheikh Mahmud Ali Banna. Waɗannan manyan ƙurra ne wanda a duniya kusan kashi 99 cikin ɗarin wanda ya zo bayan su ya tasirantu da su, ko da ba kai tsaye ba, to wanda ya koya maka ya koya wajen wanda ya koya, ya koya, ya koya, har ya isa zuwa gare su ko karatunsu da aka ji. Waɗannan su ake kira turakun Ƙur'ani a waɗancan lokacin. Shi yasa ka san Misrawa da ji da kai, sai su ce annal Qur'ana unzila fi Makka wal Madina, annal Qur'ana unzila fi Makka wal Madina wa quri'a fi Misr. Suka ce Qur'ani ya sauka a Makka da Madina, amma an karanta shi ne a Misra. Yasa in ka zo za ka shiga ƙasar, in kai abu sai a ce mithluka uluf. Wato duk abin da ka zo da shi akwai irin ka dubbai a ƙasar nan. Shine abin da kana ke faɗa, wai ko da me ka zo an fika. Kano Kanawan Dabo, ko da me ka zo an fika, in ji Kanawa, kuma gari ba Kano ba.
Amma har da Makka da Madina? Ga Kanawa sun karaya, ba Kano ya karaya. Har da Makka da Madina? Ai mun samu amsa. Kuka ce gari ba Kano ba dajin Allah, sai mu ce har da Makka da Madina. To har yanzu ban samu bakanan da bai mun kara ba. Kowaye sai yayi wa fiyayyen halitta kara. A ce banda Makka da Madina, akar maka laban da wannan. Har yanzu dai na rasa ɗaya da bai yi kara ba. Eh, kowa zai ce a banda Makka da Madina. Wani ma a Madina na matsayin ce ha da nan guri, ya ce a banda nan, banda nan. Nace ba Kano ya tsorata. So gari ba Kano ba dajin Allah, amma banda Makka da Madina ko banda Fantami da Gombe. Wannan aran ma sai fada. Allah ta'ala ya ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halimun. Aya ta 155 a Ali Imran, Allah ya ce innal ladina tawallaw, lalle ne waɗanda suka juya da baya suka gudu, yawmal taqal jama'an, ranar haɗuwar jama'a guda biyu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, lalle shedan ne ya zamar da su saboda sashin kurakuransu, amma walaqad afallahu anhum, ana ba ku labari Allah ya yafe musu. Inna Allah, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, halimun, kuma mai haƙuri ne da jinkiri akan laifinmu. In muka nemi yafiya ya yafe mana, in muka je filin kiyama yana iya mana rahama. Tafsiri da wannan aya, akwai manya-manyan malaman tafsirin ƙur'ani da suka yi magana a kanta na ilimi. Daga ciki akwai Al-Hussein ibn Mas'ud Al-Baghawi a cikin tafsirinsa na Ma'alimu Tanzil, ƙarƙashin wannan aya ta 155. Imam Al-Baghawi ya yi magana na ilimi matuƙa. Haka kuma akwai Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an. Waɗannan tafsirai guda biyu suna daga cikin muhimman tafsirai da suka kai makura wajen adalci akan waɗannan ayoyin ba tare da sun tsawaita magana mai tsanani ba, bi ma'ana sun kawo takaitattun bayanai amma masu ilimi. Daga cikin muhimman al'amura shine cewa wannan aya na farko ta sauka dalilin yaƙin Uhud da muke magana a kansa ne. Cewa adalcinsu na farko shine cewa sahabbai sun kasu gida uku a wurin. Akwai wanda suke tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi, ba su je ko ina ba, ba su firgita ba, ba su tsorata ba, suna tare da shi a filin daga. Daga cikinsu akwai kaman Abubakar, Umar, Aliyu radiyallahu anhum, guda uku daga cikin al-khulafa al-arba'a. Sannan akwai daga cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, kamar Talha ibn Ubaidillah, kamar Abdurrahman bin Auf, da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhum. Wannan duka suna wurin, ba su motsa ba. Akwai ɓangare na biyu da su kuma ba su bar filin daga ba, sai suka yi gudu suka hau kan dutse suka tsaya. Saboda me? Saboda akwai halayen da shari'a ta ba da dama a matsa a wannan wurin a nemi mafaka ba tare da an bar filin daga ba. Sai ɓangare na uku su ne wanda Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ja hankalinsu suka bar filin Uhud suka koma garin Madina, suka ce su ba za su yi ba, sun haƙura. Ya ce to wannan aya tana magana a kan ɓangare na ukun ne, banda wanda suke tare da fiyayyen halitta, sannan banda waɗanda suka tsaya akan dutse ba su bar filin dagan ba, don su sun sake komawa filin daga. Ala ayyi halin, addini ya karantar da mu ladubba na filin daga idan ana yaƙi ga sojoji da makamantansu. Daga ciki abin da muka faɗa ko da a baya, na farko, a musulunci shi yaƙi ba asalinsa ba abin so ba ne, asalinsa ba abin fata ba ne. Ba daidai ba ne ka ce Allah ya sa a yi yaƙi. Addini bai karantar da wannan ba. Shi yasa wasiya ta fiyayyen halitta sallan ke cewa la tatamannaw liqa al adu, wa fi riwayatin fas'alullah al afiya, fa idza laqitumuhum fathbutu wa alamu anna al jannata tahta dhilali suyuf. Hanyoyi da dama ne na hadisin. Daga ciki akwai riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 326. Annabin mu tsira da aminci sabbata gare shi ce kada ku riƙa begen yaƙi, kar ku riƙa begen haɗuwa da abokanan gaba. Ba daidai ba ne ya zama burinka a yi rikici, a yi yaƙi, ba daidai ba ne.
Da Allah ka je ka duba abin da yaƙi ya yi a ƙasar Yaman, ka je ka ga abin da yaƙi ya yi a ƙasar Somaliya, har yanzu ba a daina ba. Duba abin da yaƙi ya yi da aka samu mutane masu rauni, innocent mutane, duba yadda aka musu a Gaza yau shekara 1 da 'yan kai. Ka duba adadin jama'ar da aka kashe, yara ƙanana, an kashe sama da mutum 40,000, sama da 40,000 yara 'yan ƙanana. Duba yanzu abin da yake faruwa a Ukraine dalilin waƙa, dalilin yaƙi. Manzo Allah ya ce kada ku riƙa begen haɗuwa da abokanan gaba, kar ku riƙa fatan yaƙi, ku riƙa roƙon Allah ya kare ku daga yaƙin. Amma idan yaƙin ya zo, ya ce kada ku gudu, ku ba ku nema bai zama dole sai an yi kamar self defense ko kuma ƙwato wasu masu rauni. Duk wannan yana wajabta. Yanzu irin yadda ake kidnapping mutane a jejeji a zauna da su, wannan fa kan wajabta wani lokaci sai an tilasta jami'an tsaro sun je har wurin. Saboda me? Saboda kwato mazlumai ne. Duk wanda yake mazlum, wajibi ne hukuma ta tabbata ta kwato shi. Ba daidai ba ne a bar 'yan uwan wanda aka sace su suke yawo neman taro da sisi wai za su karɓo su. Wallahi azim, kwato mazlumi wanda aka zalunta wajibi ne akan masu mulki. Duk inda aka kwada sace mutane, in ta kama a sa soja 10,000 ne su je jejin mana. Akwai jajin da ya fi ƙarfin a shiga cikinsa ne? Ba a ƙasar yake ba ne? Me zai gagara? Ai ba abin da zai gagara. Daman waɗanda suke yaƙin nan sojoji, biyan su ake dan su yaƙi. Mu muna nan muna musu addu'a su fasa kowane jeji su ga taimakon da Allah zai musu. Amma ba yaƙi ba ne an ƙwace wasu ku zauna a baya a cikin gari muna jira tukunna sai an ga masu laifin a kama su. Mai laifin ya shiga jeji, to sai a bi shi jeji. Amma samu sauƙi, samun sa a jeji ya fi sauƙi. Da me? Saboda za a samu sauƙin collateral damage. Collateral damage zai yi sauƙi. Don haka yaƙi asalinsa ba abun fata ba ne, ba abun ayi bege ba ne. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kamar yadda yake Bakara aya ta 212 a 216. So da haka ba abun ayi fatan ayi shi ba ne. Don haka Allah ta'ala ya ce innal ladhina tawallaw, lalle ne waɗanda suka juya da baya. Kalmar inna, menene hukuncinta a luga? Littaukid. Amma a nan wurin ina ismu inna yake? Ina ɗaliban nahawu? Na'am, alladhina shine ismu inna din, alladhi shine ismu inna. Ina khabaru imla inna? Inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. To shine asalin jumla khabariya. Don haka kace inna ismuha shine alladhina, khabaruha kuma jumla ne khabariya, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu shine asalin khabar din. So ɗaliban nahau za su gane ayat ta fito kenan. Mafhum? Don haka inna lalle alladhina, waɗanda tawallau suka juya da baya, minkum daga cikinku ku sahabbai, ba dukkaninku ba ne, sai ya ce minkum daga cikinku. Wannan yake bayyana adalci na addini. Ba shine munasabar ayar ba, amma zan faɗa a taƙaice. Shine a ƙa'ida ta musulunci baka haɗa dukkan al'umma da take da'awa, take kira zuwa ga addini, kuma ta yi imani da ƙur'ani da kaɗaituwar Allah da annabcin fiyayyen halitta, ta yadda da arkanul Islam da arkanul iman, ta kai miliyan ko miliyan 2 ko miliyan 10, ka ce dukkanin taɓatacciya ce. Me dalili? Kana iya samun mutane 100 batattu, amma ɗaya a cikin 100n nan sai ka samu na ƙwarai ne. Shi yasa shi musulunci idan ya zo bai haɗa jama'a dukkai mata hukunci, yakan yi hukunci ne akan abin da aka gina jama'ar akai. Mutane ɗaiɗaiku kuma bai iya musu hukunci, hukunci suna zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sai dai abin da suka yi ya gani ko baki ya faɗa, sai alkali ya musu hukunci akan wannan. Mafhum? Shi yasa Allah ya karantar da mu wannan cewa wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, fa ce bai ce jama'at ba, kowa a cikin ku zai je gobe kiyama farda. Wani sura? Ta za ka ce kafi? Ba kai kafi je juma'a ba ne? Suratu Maryam aya ta nawa? Aya ta 95. Wannan daidai ne. Allah ya ce kowannen ku zai zo wajen Allah shi kadai ne. Shi yasa da yawa daga cikin magabatan mu sukan ce hada jama'a dukkaninta a mata hukunci ɗaya ba daidai ba ne.
Sai dai mutane ɗaiɗaiku. Kana iya samun wata jama'a ɓatacciya ce, amma a cikinta akwai wanda yake shiryayye. Wata jama'a kuma shiryayya ne irin sahabbai, amma an samu gura gurbi irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kaga kenan ashe hukunci ɗaya ba zai hau dukkaninsu ba, sai dai a musu hukunci a ɗaiɗaikunsu. Kuma Allah Ta'ala ba zai haɗa jama'ar gari gaba ɗaya ce matsayinsu ɗaya ba. A'a, za a kira kowa a mar hisabi gwargwadon kansa ne. Ko a gida ɗaya hisabi daban-daban ne. Allah ba zai haɗa dukkan gida ɗaya ce ga hukuncin ku ba. Shi yasa mu riƙa adalcin magana. Duk inda muka saba da juna, in za mu yi magana, mu yi adalci irin wanda addini ya karantar. Adalcin magana yana sa mai faɗan gaskiya a fahimce shi. Rashin adalcin magana yana sa ko da abin da ka faɗa gaskiya ne, ba za a fahimce ka ba. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ce minkum, ashe daga cikinku, ba duka ba ne. Tawallaw yawmal taqal jama'an. Yawma rana shine yawma Uhud kenan. Taqal jama'an, jama'an ɗin nan musanna ne na jama'a, jam'un ne, jam'un wa jam'un, guda biyu sai zama me? Jam'an. A ka'idar Larabci biyu ba jam'i ba ne, ba plural ba ne, sunansa tasniya ko a ce musanna. A ka'idar Larabci two ba jam'i ba ne, it's not a plural. A Hausa biyu jam'i ne, sai ka ce gidaje biyu, gidaje uku. Bature sai ce two houses misali. Amma Balarabe saboda iya magana ba zai ce maka gidaje biyu ba, sai ce baitan, daran, dakhaltu baitaini, dakhaltu daraini. Mafhum? Tayyib. Ko kuma ya ce banaitu baitaini min babil misal, hazani baitan misali kenan. So taqal jama'an, haduwar jama'a biyu, shine jam'u sahaba wa jam'ul mushrikina. Jam'u sahaba ta hata ri'asati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa jam'ul mushrikina ta hata ri'asati Abi Sufyan. Wannan su ne ɓangare biyu. Ɓangare ɗaya na sahabbai ƙarƙashin jagorancin cikamakin annabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɓangare na biyu na mushrikai ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan. So shine yawmal taqal jama'an. To waɗanda suka gudun nan, inna mastazallahum shaytanu, shaydan ne ya zamar da kafarsu, daga kalmar zalla ne. Guduwa a filin yaƙi, gabanin mu wuce, akwai halaye da shari'a ta halattar a gudu a filin daga, akwai halayen da shari'a ta haramtar. Kala biyu ne. Wuraren da ta halattar idan suka faru suna kai kaman wurare guda uku. A rama ba mu misali a taƙaice in akwai ayoyin da kake ga suna da munasaba inda ya halatta.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Jazakumullahu khaira. Allah Ta'ala yake cewa me? Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahafan yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadab min Allah. Ya halatta taharrub ga yaƙi shine kuna filin daga kuna so, sai ka ce bari ka yi gaggawa ka je ka ɗebo bullet, sai ka yi baya a guje don nemo bullet ka dawo, a nan ya halatta. Ko bindigar ka ta ƙi ga juya da baya. Aw mutahayyizan ila fi'a, ko kuma ya zama tim ɗin naku na yaƙin an raba ku Kaza, akwai artillery kaza misali. To sai zama artillery da kake ciki sai ka fahimci akwai rauni, kana ga kafi amfani a can, ko kuma nan da rauni, ko kuma artillery da kake ciki yana da ƙarfi, bai buƙatan taimako, can suna buƙatan taimako. Ne ko kuma wani abin da ya kama da haka, to a nan ya halatta. Mun samu dalilai nawa? Guda biyu. Wannan dalilai biyu in a halinsu mutum abokanan gaba ya ninka ku fiye da ninki biyu, ku 1000 ne, su kuma 2,000 da ‘yan kai, to a nan ya halatta. Za ka kawo?
النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم يغلبوا 1000 يغلبوا كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم وإن يكن منكم 1000 يغلبوا الله مع الصابرين.
Jazakumullahu khaira. Wannan shine dalili na uku. A da farkon musulunci sai adadin su ya ayar farko, waɗannan ayoyi guda biyu ne ka cikin Anfal, aya ta 65 da 66. Da ya mu'minin alal qital, saboda adadin ya ce kaman guda 20 masu haƙuri da za su rinjayi nawa? Ala ikhtilafil qira'at. To ita ta 66 akan ta muke magana. Idan 100 ne, dole sai kun tunkari 200, gudu bai halatta ba. Ya ba da ya cika rigarsa da iska, shari'a ta halattar masa. Harrifan, za ka je ka ɗauko wani abu naka na yaƙi ya ƙare. Na biyu, mutahayyizan. To shaiɗan ne a wannan wurin ya zamar da kafar wasu. Wannan mana kuma shine hatta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rabuwa da shaiɗan. Kuma hatta a zamanin sahabbai yana bayyana mana yadda shaiɗan ke iya kawo hari a yanzu, yana kai wa sahabbai ma hari. Kawai Allah ya taimake su a kansa ne ya zama ayyukansu na alkhairi Allah ya karɓa, ya fi musu kurakuransu. Amma ana iya samun sahabi yana kuskure, amma saɓa ga masa uzuri, tunda shi ba ma'asumi ba ne. Shi yasa ya ce inna mastazallahum shaitanu bi ba'd ma kasabu. Kalmar bi Kuka yana tuba ga Allah ko wani zunubi Allah ya jarabe shi a cikin gidansa, saboda ya ce ne sai Allah ya jarabe ku a dalilin wannan. So inna mastadallahum shaitan, wanda yake bayyana hatta a zamanin sahaba sun nemi tsarin Allah daga shaidan ne Allah ya ba su nasara a filin Uhudun daga baya. A ma kana da misalan da ke nuna mana wajibci ko kuma. Jazakumullahu khaira, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan misalai guda biyu, na farko
Sami'un alim.
Sami'un alim ko? Innahu sami'un Alim, wannan zai zama a Araf kenan.
alim. Na'am, ala shiga.
Sami'un alim ta Fussilat, ita ce innahu huwa sami'un alim. A na cikin abu huwa aya ta 200 a Araf ta Fussilat, innahu huwa sami'ul alim. Allah ta'ala ke cewa idan nazghun na shaidan ya zo muku, shaidan ya naushe ku. Shi yasa Qur'ani ya karantar da mu muhimmanci da wajibcin neman tsarin Allah daga shaidan. Ga addu'o'i: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, iyaka taimaka mu ka zauna alwala yana kare ka daga shaidan. Yin azkar yana kare ka daga shaidan. Karanta addu'o'i da suka tabbata na neman tsarin Allah daga shaidan. Wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Waɗannan ayoyi ne cikin Suratul Mu'minun. Wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun, addu'o'i ne masu muhimmanci. Sai mu dage da neman tsarin Allah daga shaidan. Kuma kaga dai ɗan da za a rankwasa daga fitowa daga cikin babarsa, ai ka san wanda ya wannan a mugun ma farfesan mugu ne. Don Allah, akwai satan ansa na halal da ya kai wannan? Kana kwaɗayinsa, shaidan ne. Duk abin da aka ce bai dame shi ba, damuwarsa su ne mutanen ƙwarai. Idan ya ga arama da sabuwar hula burge ka, kuma ba ka iya nisantan haram, kuma ka yadda haram ne, to ka mai da shaidan best friend. Ta 152 a baya me ya ce? Walaƙadi afa ankum. Don wannan su da su ake magana, mu kuma yanzu da mu ake. Baya ma an mana wasiya, an babu labarin an yafe musu, kuma sai ka mai da shi addini, ka zage su, ka aibata su, su yadda. Kuma mu mun amince Allah ya sa mu a damshin su. Allah ka sa. Walaƙadi afa, abinda aka ce ka yi ba ka yi shi daidai ba, sai aka yi me?
Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Don haka wanda yake bayyana kuma akwai alaƙa tsakanin afuwa da gafara. Siffa ce ta Allah, afuwa da ƙarun takwas, 63 plus 8. Huwa alhalimu fala yu'ajilu abdahu. Abdahu baya gaggawan punishment wa bawansa bi uqubatin dalilin da tsabar kama wani gurgu ne, makaho ne, kuturu ne, kurma ne, duk an hada masa. Amma sai ga mutum yayi laifin jalasa na ahad. Yace da zunubanmu suna ɗoyi wanda muke a